Abu na biyu, hiya allati idza nazara ilaiha sarrathu. Yace ita ce matar da miji da ya kalle ta zai ji daɗi a ransa. To a nan gizo yana saka, duk da cewa kowanne ma gizo yana saka. Ba wannan make-up ɗin kawai da turare da gayu da kwalliya da mulku da magogo kawai ba, a'a, akwai bin uwarsa, mahaifiyar shi, akwai karɓar bakinsa da mutunci, akwai biyayya ga danginsa, akwai respecting duk wanda ya shafe shi. Duk ya shiga cikin abin da zai sa mijinki ya ganki ya ji daɗi. Akwai girki, akwai tsafta, akwai tafiya, akwai magana. Sai fita da aya tafiya to da irin wanda ake so ki yi a gaban oga, magana da irin wanda ake so ki yi a gaban oga, magana da zaki da wani waya da wani daban, yadda zaki tattauna da oga daban. Kashe murya ake, a lankwashe ta, a malkwaye ta, shine unusarki. Ki nuna masa ke ƙarshe ce, ke ce tashi, kuma ba wanda ya isa ki masa irin wannan ƙarshen. Idan wani ya bugo waya daga waje ko aboki ne, sai a dan canza murya, assalamu alaikum, sai ki yi kamar bodara bodara, ba irin yadda kike karɓar wayar oga ba. In ko oga ne kina gani ki matse murya, haka annabi ya ce. A koli ni da ba ma iya matsa muryar ba, amma dai kun gane, ku za ku iya. To wannan shine miji kullum ya ganki zai ji daɗi. Kin gama biyayya, kin gyara masa, kin mai girki, kin yi tsafta, kin yi dariya, kin yi tafiya mai kyau, kin tashe shi daga barci cikin nutsuwa, ba tashin bodara ba wanda za ta zo ta buga mai duka ta ce asu ba ta yi ba a so. Wallahi dan ba lokaci, da da lokaci ɗakin ji dalla dalla. To sai abu na uku, sai aka ce hiyallati iza ghaba anha zawjaha hafizathu fi malihi wa irdihi. Ita ce wadda idan miji ya tafiya ko ya fita daga gida, za ta kiyaye duk abin da baya so, mutuncinsa gaba da baya za ta kiyaye. Allah ya sa ‘ya'yana kun ɗauka, in kuka riƙe wannan. Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce ila jannati mubasharatan, za ku tafi aljanna direct, kuma za ku more rayuwar auren ku, za ku ji daɗin rayuwar auren kamar yadda muke morewa yanzu. Kuna kallon mu da tsofaffin mazan mu, muna morewa saboda mun yi biyayya kuma muna yi musu wannan ƙarshe. Ɗan kisan nan da ya Allah a dinga tsatsa ta ko ba iya, to za a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Wanda almubazzaranci yan mata, wanda ƙawayen kawai, wanda jin menene yake cewa shawarar da ba ita kenan ba. Maza a gurguje.